Idan kana sallah bakin kare ya wuce ta gabanka, Ibn Qayyim Jawziya ya ce wallahi kar ma kai sallama, ka sake kabbaran harama kawai, don babu shakka wannan sallan babu ita. Wa in kana al-muradu bihi. Sannan na biyu, me yasa annabi ya ce bakin kare shaidan ne? Idan ya kasance abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi annal kalbal aswad shaytanul kilabi, daga cikin karnuka akwai shaidan. Wanne ne shaidanin karnuka? Mai launin baki. Sai ya ce kama anna shayatin al-insi utatuhum wa mutamarriduhum, ai mutane ma akwai shaidanunsu. Waye shaidanin mutum? Shine mai wato fanɗararre, mai tsaurin kai, mai ƙin bin umarnin Allah, mai mugunta. Kaga kenan yadda a cikin mutane akwai shaidani, to haka nan a cikin karnuka akwai shaidani. Sai ce ai ba su kaɗai ba ne, wal ibla shayatinul an'ami. Idan aka ce dabbobin ni'ima, da shanu da awakai da raƙuma, wanne ne shaidan? Sai annabi ya ce raƙuma ne. Raƙuma su ne shaiɗanun dabbobin ni'ima. Wa ala zurwati kulli ba'irin shaitanu, duk wani raƙumi da ka sani a saman toliyan tozonsa akwai shaiɗan. Fa yakunu mururu hadha an-naw'i min al-kilab. Saboda haka yasa idan annabi ya ce bakin kare shaiɗan ne, yana ɗaukan fassara biyu. Ko dai annabi yana nufin shaiɗan haƙiƙa, iblis, yana rikida ya zo a suran bakin kare, kuma yana tabbata. Na biyu, ko annabi yana nufin daga cikin jinsin karnuka mugun kare shine baki, kuma hakika haka ne, domin a cikin kowane jinsi na halitta akwai na banza waɗanda su ne mafi sharri. Shine ya ce to ko a hakan, wa huwa min akhbasiha wa sharriha mubghidan li tilka salati ila Allah. A nan ma kaga kenan sallar da kai din, idan bakin kare ya wuce ta gabanka, babu shakka sallar ba ta inganta. Saboda haka yasa mafi dacewa shine mutum ya sake. Fa yajibu alal musalli an yasta'nifaha, wajibi ne ga mai sallah ya sake wannan sallar gaba ɗaya. Kuma abinda zaka lura kenan shine ya ce ai ko lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, wanda ya zo cikin hadisin al-Imam Bukhari da Muslim ta riwayar Abu Huraira, aljani ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ifritan min aljinn tafallata alayhi albariha. Annabi da kansa yake faɗa, ya ce jiya ina sallah sai ga shaidanin aljani ya taho yana ta ƙoƙari wai sai ya katse min sallah, li yaqta alayya salata. Ya taho yana ta ƙoƙari ya katse sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya nemi tsarin Allah, aljanin nan bai bari ba. Ya sake yin a'uzu, aljanin bai bari ba. Ya sake karo na uku. Ashe kaga kenan bai kamata saboda kana tare da aljani kana zikiri ana maka addu'a ka ce abin ba za a warke ba. Manzon Allah da kansa ya nemi tsarin Allah game da aljani, bai tafi ba. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, aljanin bai tafi, manzon Allah sai ya sa hannu. To haka ake yi. Saboda haka sai manzon Allah ya sa hannu ya makura aljanin. Idan zikiri za ka yi sa lokacin da sai Umar zai tafi Syria, sai aka kawo mishi irin gajerun abin nan dawakai, shine birzaun. Da ya hau wannan dokin sai yana ƙoƙarin ya yi tutsu da shi. Sai na Umar ya ce inna ma arkabuni shaytanan, ku da kun kawo min shaidani ne kuka dora ni akai. Kaga duk wata dabba da za ta fanɗare ta nemi cutarwa, sahabban annabi sun fahimta wannan dabban shaidani ya ce.
Manzan Allah sallama ya hana hura abinci, ya kuma hana hura abin sha. Ka ɗauko loma yana da zafi, sai ka hura saboda ya sanyi kafin ka ci. Ka ɗauko abin sha za ka sha, yana da zafi, sai ka hura shayi ko ka hura kunu ko koko kafin ka sha. To bari ku ji abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, hadisin Tirmidhi da Abu Dawud daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yarda gare su, kuma hadisi ne wanda yake sahihi ne, inji Albani a cikin Sahihul Jami'i Sagir. Yace naha an yutanaffasa fil ina aw yunfakha fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana numfashi a cikin abin sha ko abinci, kuma ya hana yin busa ko hurawa a cikinsa.
Al-Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar wajen sharhin wannan hadisi ya ce wa kaza la yunfaqu fil ina'i litabrid at-ta'am al-har. Yace wannan hadisin ya nuna cewa don abinci yana da zafi ba za ka hura ba wai don yayi sanyi. Bal yasbiru ila an yabrud. Mutum zai haƙura ne ya jira har sai abincin nan ya yi sanyi da kansa, ko abin shan nan ya yi sanyi da kansa. Wala ya'kuluhu harran, kuma kar mutum ya ci abinci da zafi.